ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما لا يجوز من الشروط في النكاح. Babin da zo na bayanin cewa sharuɗan da ba su inganta ba ba sa inganta ba a cikin aure, sharaɗin da in an yi ba lalle ba ne sai an cika shi ba, shari'a ba ta ba da ba ta yadda da wannan sharaɗin ba ko. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب سئل عن المرأة تشترط على زوجها. An tambayi Sa'id ibn al-Musayyib, sayyidu tabi'ina, cewa mace za a aure ta, sai ta yi mijin da zai aure ta sharaɗin cewa annahu la yakhruju biha min baladiha, da ce sharaɗin da zai maka in an daura wannan auren, kada ka fitar da ni Kano, in Kano zan zauna, garin da inda nake nan zan zauna, kar a fitar da ni aje da ni ko ina. Fa qala Sa'id ibn al-Musayyib: yakhruju biha in sha'a. Ya Sa'id ibn Musayyib ya ce wannan sharaɗin ba shi da ma'ana, in ya ga dama zai fitar da ita. To mecece hujjarsa da ya faɗi wannan? Yace ai Allah cewa ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, ba haka ba ne ba? Bihi. Qala Yahya qala Malik, ya ce Imam Malik ya ce fal amru indana, ya ce yanda al'amarin yake a wajenmu a Madina, annahu idza sharata ar-rajulu lil mar'ati, in mutun yayi ma mace sharadi, wa in kana zalika inda uqdatun nikahi, ko da a ce sharaɗin kafin wajen inda za a ɗaura auren aka yi sharaɗin, ba sai bayan an ɗaura auren ba, Allah an kiha alai, zan aure ki amma ba zai miki kishiya ba, ba zan yi aure ba bayan na aure ki, ba zai miki kishiya ba, wala atasarraru, ba zai sara ba, ba zan dimi bin nan ba, baiwa ba. Inna zalika laysa bi shay'in. Shi ce ai wannan ba komai ba ne, wannan sharadin ba komai ba ne, sharadin da zai hana yin aure, sharadin da zai a kulla aure da shi, wannan sharadin ya ƙunshi hana aure. Suka ce ai ya saba da sharadin laysa fi kitabillahi kenan, illa an yakuna zalika yaminun. Yace sai dai in wannan sharadin ya zamo rantsuwa mai shi yayi bi talaqi, yayi mata wannan sharaɗin, hankalinta ya kwanta, aka ce shari'a ba ta yadda da wannan sharaɗin ba, ba zai hana shi yin aure ba. To amma wannan sharaɗin da yayi rantsuwa ne yayi na in yayi in na yi miki kishiya, matata ta saku, ko bawa na ya'yantu, ko baiwata ta yantu, fa yajibu zalika alaihi wa yalzamuhu. Aka ce wannan sharaɗin da yayi na ‘yanta bawansa ko sakin matarsa ko mai, wannan shari'a ta yarda da shi, wannan ya hau kashi ya karya wannan a rantsuwar. Amma ita matan wannan sharaɗin ba ta da ikon ta hana shi yin aure, wannan sharaɗin ba shi da ma'ana. An fahimta? Wannan kuma an samu alfar'u aqwa min al-asli kenan. Asalin sharaɗin ba shi da aiki, amma abin da sharaɗin ya shafa ta wani ɓangare zai yi aiki. An fahimta? Babu nikahil muhallil wa ma ashbahahu. Babin da ya zo na auren almuhallil, mutum ya saki matarsa saki uku ba aure tsakaninsu, kuma suka fitinu da juna, sai ka je ka ce zan je in aure ta in sakan maka ita ka aure ta, ya halatta ko bai halatta ba? In an aure eh za yi mai? A watakila shi bai kawo wannan ba a nan. Ko eh ta yi aure ya sake ta saki uku, sai ta je ta yi wani auren, wanda ya aure ta bai sadu da ita ba sai ya sake ta, ta sake fitowa. Wancan mijin da ya sake ta ta farko zai iya sake aurenta? A'a. Eh? To ya aka yi gaggawan yanke hukunci ba a shaurari Imamu Darul Hijira ba? An fahimci ainihin matsalan ko? Nikahul muhallil wa ma ashbahahu, da abin da ya kamanci haka. قال حدثني يحيى عن مالك عن المسور بن رفاعة القرظي عن الزبير بن عبد الرحمن ابن الزبير أن رفاعة بن سموال طلق امرأته تميمة. Wannan bawan Allah shi ya saki matarsa mai suna Tamima binta Wahabin fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zamanin manzon Allah ya sake ta saki uku, thalathan. Fa nakahat Abdurrahman ibn Zubair, sai ta je ta auri Abdurrahman dan Zubair. Fa atarada anha, itarada anha ay lam yastati an yujami'aha li'annahu laysa qawiyan. Wanda ya aure ta ba shi da ƙarfin mazakuta, ya kasa ya sadu da ita. A wata riwaya sai ce aka je wajen manzo Allah ce wallahi ba shi da komai, yadda da kaga gezan tufa haka yake. Falam yastati an yamassaha, ya kasa ya sadu da ita, bai iya saduwa da ita ba. Fa faraqaha, shay sake ta. Fa arada Rifa'atu an yankihaha wa huwa zawjuha al-awwal. To wanda ya sake ta farko saki uku din, sai kuma ya zo tunda ta yi aure ta fito, marana je da sake komawa da ita, allazi kana tallakaha. Fa zakara zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya fara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gashi nan na sake ta saki uku, ta je ta yi aure ta dawo, amma wanda ta yi aure ta bai sadu da ita ba. Fa nahahu an tazwijiha, sai manzon Allah ya ce a'a, kada ka aure ta. Wa qala, sai manzon Allah ya ce la tahillu laka, ba ta halatta a gare ka hatta ta zuƙal usaila, har sai wanda ya aure ta nan ya sadu da ita. In ya sadu da ita to shi kenan, kana da ya sake ta, kana da ikon ka aure ta. An fahimta? Ashe ba sharaɗin yin auren kaɗai ba ne. To she Sa'id ibn Musayyib da wasu malamai suka ce a ai aka ce hatta tankiha zawjan ghaira, tankiha ai sai ta yi wani aure, tunda an kulla aure, an ɗaura aure, ya halatta masa. Suka ce abin da ake nufi hatta tankiha zawjan ghaira shine ya sadu da ita. Me yasa? Suka ce ai ayar da take magana ga manzo Allah ya zo ya fassara ta sallallahu alaihi wasallam. Qala wa hadathani an Malik an Yahya bin Sa'id an al-Qasim bin Muhammad an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam annaha su'ilat, an tambayna na Aisha radiyallahu anha an rajulin tallaka imra'atahu albatta, mutumin da ya saki matarsa saki uku ba komai tsakanin su kenan, hatta tankiha zawjan ghaira, fatazawwajaha ba'dahu rajulun akhar, sai wani kuma ya aure ta, fatallaqaha qabla an yamassaha, she sake ta kafin ya sadu da ita. Hal yasluhu li zawjiha al-awwal an yatazawwajaha? Mijinta na farko da ya sake ta saki uku zai iya sake aurenta kuma? Faqalat Aisha, sai na Aisha tace la, ba zai iya aurenta ba hatta ya zuka usailataha, har sai mijinta ya sadu da ita ya sake ta tukun, shine na farkon zai iya komawa da ita. Qala wa hadathani an Malik annahu balaghahu anna al-Qasim ibn Muhammad su'ila an rajulin tallaqa imra'atahu albatta, ya ce an tambaye shi mutum ya saki matarsa albatta saki uku kenan, thumma tazawwajaha ba'dahu rajulun akhar, sa'an nan wani ya aure ta, famata anha qabla an yamassaha, sai ya mutu kafin ya sadu da ita. Hal yahillu li zawjiha al-awwal an yuraji'aha? Mijinta na farko da ya sake ta saki uku yana da dama ya sake aurenta? Fa qala al-Qasim ibn Muhammad, sai al-Qasim ibn Muhammad suna cikin manyan fuqaha as-sab'a al-Madina, ya ce la yahillu li zawjiha al-awwal an yuraji'aha, mijinta na farko da ya sake ta saki uku ɗin nan baya halatta, ba ta halatta masa ya aure ta. Qala Malik fil muhallil, Imam Malik ya fada dangane da al muhallil, innahu la yuqimu ala nikahihi zalika hatta yastaqbila nikahan jadida. Al muhallil ba zai aure ba zai sai da ya aure ta don ya halatta ma wancan, ba zai saura kan wannan auren ba. Fa in asaba fi zalika falaha maharuha, in ya sadu da ita to zai ba ta sadaki. Mana almuhallil wani ya aure ta ne don ya halala mata. To wayannan matsaloli duka me yasa aka ce ai sai mijin da ya aure ta ya sadu da ita? In an daura aure bai isa ba, aka ce a sai ya sadu da, saboda maza su ji zafin sakin mata su uku.
Ka sake ta ta je ta yi wani aure ta zuwa ce ba za ta halatta ba sai wanda ya aure ta ya sadu da ita. Ba abin da namiji ya tsara kamar haka. Za ka ce idza waqa az-zubabu ala ta'amin rafa'atu anhu yadi wa nafsi tashtahi. An fahimta abin da yasa aka hana kenan. To namiji duk baki ɗaya yana son duk wani abu, wata ni'ima da Allah ya yi mishi, yana so ya ga wani ya share kashi a cikin wannan ni'ima. Yana da mota mai kyau, yana so wata matsala ta tashi ya ɗauki abokansa. Yana da gida mai kyau, yana so abokansa su zo a ci abinci a zo a gani. Yana da tufa mai kyau, yana da komai mai kyau, sai abu ɗaya matarsa kaɗai baya son kowa ya share da shi a ciki. An fahimta? Shi matsala ɗaya wacce take nuna ƙarfin imani, lokacin da musulmai suka yi hijira zuwa Madina, manzo Allah ya kulla ƴan uwantaka tsakanin su. Wani bawan Allah ya ce, mata, ina da mata biyu ko uku, ka kalli wacce tafi maka kyau kake son ta ka faɗa min zan sake ta, in ta gama idda ka aure ta. Ba a taba samun haka ba a cikin rayuwa tun daga farkon duniya har zuwa zamanin manzo Allah har zuwa yau kuma. An fahimta? Eh, saboda duk wani abin da ake, duk wani abu mai kyau gani da jin daɗin kallon da tabawa ko ka mallake shi. An fahimta? To duk abin da ke da kyau, mutum na da gida mai kyau, ba wanda ya halaye ka kalli kyan gidan ka ji daɗin kallon. Yana da mota mai kyau, babu shari'ar da ta haramta maka kalli mota mai kyau ka ji daɗin kallon. Yana da tufa mai kyau, yana da lambu mai kyau, yana da komai mai kyau, sai mace kaɗai a cikin rayuwa shari'a aka ce kada ma ka kalle ta, balle ka ji daɗin kallon, balle ka ɗora hannunka. Ka kalli mota mai kyau ka ji daɗin kallon, shari'a ba za ta ce ma komai ba. Yaushe shari'a za ta sa baki, za ta tsoma baki a ciki? In ka je ka ɗora hannu za ka ɗauki motar, ya ce a'a, ka ɗora hannu akan hakkin wani, wannan ba ka da iko. Haka lambunsa, haka gidansa, haka komai da komai. Mace ita ce tun daga farkon kallon ma aka ce kada ka kalla, balle ka ji daɗin kallon, balle ka ɗora hannu a kai kai abin da bai halatta ba. An fahimta? To shi ne kuma ya fi maza wahala iya rayuwarsu, ba abin da ya fi namiji wahala. A wa kullum mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa kullul mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. To wayannan mas'aloli guda biyu su ne aka kasa yaya za a yi a tabbatar da su, a aiwatar da su. To shi ke haifar da wahalhalu da ake ciki. Ya mace za ta yi karatu ko ba za ta yi karatu ba, za ta yi aiki ko ba za ta yi aiki ba, za ta fita ko ba za ta fita ba, za ta yi menene ko menene da menene. Duk wayannan baki ɗaya shari'ar musulunci yana kawo nassoshi ne dangane da halin da mutum ya samu kanshi a ciki. Farko aka ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a gidajenku kada ku fita. Duk wanda ya san rayuwa shekaru 60 ko 70 a ƙasar Hausa baki ɗaya, an san mata ba sa fita, sai ga ba su da yawa akan hanya. Ba su je makaranta ba balle su fita zuwa aiki, ba su je makaranta ba balle su fita zuwa makaranta zuwa dawowa, ba su shiga aiki ba balle dole kama za ta fita zuwa aiki. Haka ake zaune lafiya lafiya, duniya ta zauna lafiya. To sai aka zo aka samu rayuwar tana canzawa. Dama duk ba Yahude, bature, kowane ba Yahude, farkon ba Yahude da ya rikita wa mutane rayuwa, ai yarsa ya sa gaba, ya sa mata riga mai faɗi, yalwatacciyar riga, ya bi inda ma suka bi inda maza suke, ya gaba ta ja hankalin maza ba, sai ya koma da ita gida, ya canza wannan rigar, ya mammatse, ya matse nan, ya mammatse jikinta, fitinu duk suka fito a cikin jikinta tare da cewa ta sa riga, ya sa ta gaba suna tafiya, ya ga yadda ta ja hankalin mata. To shine aka zo aka tsara yadda ake ɗinkin mata yake, ɗinki ne mai tada fitina. An fahimta? To a lokacin da mata ke gida ɗin, in ka ce ta fita ma sai dai da asuba za ta fita, ta dawo da yaushe, da ranar saka ƙarfe 2 ko 12, sai da magaruba cikin duhu tana tafiya, kuma tamshi a lastihya'i. Wannan rayuwar sun tafi haka. In ka karanta wa qarna fi buyutikunna sai a baka tukuici. Amma da aka zo aka fito da su suka shiga makaranta suka yi karatu, suna mayi har yanzu karatu, kuma dole a yi aiki. In ba ka mai amfanin ta je makaranta ta yi shekara 10 nawa tana fama har ta karɓi certificate? Za ta je ta yi karatu ne shekara, za ta karanta lauya ne ko likitanci ko kuwa larabci ko mai, don ta zauna kicin? Dan a zauna falo da kicin sai an je an karɓi digiri? Ba zai yi ba.
To sai ta yi wahala ɗin, ta yi shekara nawa ta karanta ta karɓi digiri ɗin, sai ya zo ya yaɗu aka yi yawa. To kuma ka ce musu wa karna fi buyutikunna, ka yi musu yare ba za ku fahimci juna ba. Me wace aya ya dace da wannan? Sai ka ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa kaza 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 ila akhirih. Kaga wancan ayan ta yi aiki, wannan ma ta yi aiki. Amma in ka ɗauki wannan yanzu bayan sun fito sun zama 'yan boko, sun yi karatu, sun samu shekaru nawa da certificate da komai da komai, har ana ɗaukar su aiki, suna aiki da ofishi da asibiti da makarantu, sai ga ce wa karna fi buyutikunna. A kaddara ya za a tabbaka wannan, ya za a yi? Eh, zai yi? Ba ma za su ce maka ba haka ba, kai ma da ka karanta ayan kai kanka zaka ce ma kanka ai ba haka ba ne. Kai kanka da kafa da ayan, kai ma da kanka zaka ga cewa fassarar ayan za ta yi ma wahala. An fahimta? Babu ma la yujma'u bainahu minan nisa'i. Babin da ya zo na bayanin matan da ba za a hada su ƙarƙashin igiyan aure guda ɗaya ba. Ka auro wacce, za ka iya auro wacce har guda huɗu, duk matanka ne, kai ne mijinsu. Amma ba za ka auri mace kuma ka je ka auri kanwan uwarta ko kanwan ubanta ko yar uwarta ko yar ubanta suna ƙarƙashin igiya guda ba, suna kishi ba, an hana wannan. An fahimta? Mace in ka aure ta, uwarta kaɗai ce ta haramta a gare ka, amma kanwan uwarta za ka yi aurenta, kanwan ubanta za ka yi aurenta. Me aka hana? Kada ka hada su ƙarƙashin igiya guda. Ka aure ta sai ka sake ta, sai ga kanwan uwarta ta yi maka kyau, za ka yi aurenta, ko kanwan ubanta za ka yi aurenta, ko ka aure kanwan uwarta kuka rabu, za ka yi aurenta ita kuma. Me aka hana? Ka hada su ƙarƙashin igiya guda suna kishi, shine shari'a ta haramta. An fahimta? In mace in kawo matan uwarta ta haifi ta, ita kadai ce da kakarta uwarta ta haifi uwarta, amma sauran dangi uwar duk zaka yi auren su, kada ka hada su ne. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa 'ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. La yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha, ba a hada tsakanin mace da kanwan mahaifinta ko yar mahaifinta, ko kanwan mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta. Al'umuma ma yata'allaqu bil ab wal khu'ula ma yata'allaqu bil um. Mafhum? Ba hana auren su ba, an hana a hada su ƙarƙashin igiyan aure ɗaya ne, saboda ba zai yi mace tana kishi da kanwan uwarta ko kanwan ubanta ba. In kuma an hada su, kishi zai tashi kenan tsakani, zumunci zai mutu, kishi ya tashi, to shari'a ta haramta. Amma ka sake ta ka auri kanwan uwarta ko yar uwarta, wannan ya halatta. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id bin al-Musayyib annahu kana yaqulu, ya ce yunha an tunka al-mar'atu ala ammatiha, an hana cewa mace kana aurenta kuma ka je ka auro ‘yar abin nan ɗinta, ba za a haɗa su ba kenan karkashi almar'atu wa ammatiha, al'amma ‘yar uwar ubanta, au ala khalatiha ko ‘yar uwar uwarta, wa an ya ta'ar rajul walidatan fi batniha janinun li ghairihi, ko kuma kar mutum an je an yaki an samu bayi sai rabonka ya faɗi kan wacce tana da ciki da aka taho da ita daga ciki, wani mata ciki wanda ke mallaka ta yi mata ciki da ko mijinta da ta zama bai ka sai ga ciki, wa an la yuta asabaya hatta yadana hamlahu aw yuhinna. She ce aka ce in tana da ciki kar ka sadu da ita, ka bar she ta haihu tukunna. Babu ma la yajuzu min nikahin rajuli umman ra'atihi, abin da bai halatta ba mutum kana auren mace kuma ka auri uwarta, kanwa uwar ma an hana ka haɗa su, amma uwa an haramta hanin ne saboda fitina Wa'annan maganganu da ake karanta yanzu sai yana zama maka kamar almara, ya zai yi haka, ya zai yi haka. Da ya yi tun da shari'a ta yi magana a kai. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa wa la tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. In ba a taba yi ba alquran, shari'a za ta yi magana akan haka. Fitina ce, fitina ce. Ka aure mace kafin bayan ta tare, kafin ka sadu da ita sai yarta kuma ta yi maka kyau, za ka yi sake ta ka aure yar? Eh, to ka aure ya, kafin ka sadu da ita sai ga uwarta ta fi ta kyau, za ka yi sake ta ka aure uwar? To akwai bambanci tsakani, an fahimta? Akwai bambanci ko duk ɗaya ne? Duk sa'an da ka auri uwa, kafin ka sadu da ita sai ga yarta ta fi maka kyau, za ka yi sake ta ka aure ta. Amma an ka aure ya, da zarar an ɗaura aure ko baka sadu da ita ba, uwarta ta haramta a gare, saboda darajar uwa kenan. Saboda uwa an ka sake ta ka aure yarta za ta iya haƙuri da gaba, amma ya ka sake ta ka aure uwarta, gaban zai ɗau lokaci kaɗan. Ba haka ba ne ba? Eh? A da daɗi ba daɗi, ya za a yi? Rayuwa ce. Ba gashi nan ana yi ba. Wani ya aure mace, mace ya aure ya shigo da yar uwarta ce ta riƙa ta, yana ganin yar ta yi mata kyau, tana mishi kyau, shi ya sake ta, shi ya aure yar, ba kuma yadda za ta yi. To ya za ka yi ka sake ta ka aure yar da ta taho da ita? To sai ai ka sai ka zuga yar tukunna, kun shirya da yar, sai ma uwar rekord ta tawaye. In ba haka ba auren ba zai yi. Don wannan uwar tana da ruwa, tana da tana sai ta tsoma baki a cikin auren, ita ke da ma abin da za ta faɗa ko? To ya za ta yi, za ta yadda? Sai ka ba ta kuɗi ita ma mai yawa, ta yi haƙuri mai yawa ko? Fitina ce rayuwar bi ma'ana in aka ce matsalar mace a wajen namiji, to ƙarshen rigima kenan da fitina. Babu ma la yajuzu min nikahin rajuli umma imra'atihi, mutum ya auri uwar matarsa. Qala wa haddathani Yahya an Malik, ba wai ya hada su ba kenan ba. Qala wa haddathani wa amma la yajuzu, haramcin auren ne ake magana akan unwanin haramcin auren, ba zan unwanin baya magana haramcin hada su kamar yadda muka wuce farko, amma nassin matsalar a hada ko kar a hada haramun. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال سئل زيد بن ثابت عن رجل تزوج امرأة. أنت مي زيد بن ثابت متن يا أورمتي ثم فارقها قبل أن يصيبها، شيء سكيت كافين يسادو إتا، هل تحل له أمها؟ يا هلتي أو أوته؟ فقال زيد بن ثابت لا، يجي آآ الأم مبهمة، ya ce ai uwa al'amarinta akwai ibhami, ba a fito fili ai magana ba, laisa fiha shartun, ai uwa ba a ce shar'in sai kun sadu da ita ba, wa inna mashartu fi raba'ib wa raba'ibukum lati fi hujurikum in lam takunu dakhaltum bihinna, su ne aka yi magana, amma uwa aka haramta, ba a yi sharadi aka ce sai in an sadu da ko ba a sadu da ita ba. قال وحدثني عن مالك عن غير واحد أن عبد الله بن مسعود استفتي وهو بالكوفة. عبد الله بن مسعود yana cikin manyan fuqaha'us sahaba, aka tambayi masa fatawa a lokacin yana Kufa an nikahil ummi ba'da ibna, aka ce mutum ne ya auri ɗaya ya sake ta, zai iya auren uwarta, yadda ya aure ta bai sadu da ita ba, zai yi auren uwarta bayan ya sake ta, idza lam takun al ibnatu musat. An fahimci wannan matsalar? Eh, fa arkhasa fi zalika, ya ce ai ba laifi tunda ba a sadu da yar ba. Thumma inna ibn Mas'ud qadima al Madina, da ya ba da wannan fatawar, wanda zai fatawar ko shine ko wannan, sai je aure ta, ya je auren sa da fatawar Ibn Mas'ud. To sa'an Abdullahi dan Mas'ud ya taso daga Kufa ya zo Madina, fasa'ala an zalik, ya tambaya ga hukuncin fatawan da na bayar, me aka gani, me ke hukunci. Fa ukhbira annahu laysa kama qala, Sai aka ce masa ai fatawar da kai kuskure ce. Wa inna mashartu fi raba'ib, ai sharadin saduwa ar-raba'ib ne, wa raba'ibukum lati fi hujurikum. Faraja Ibn Mas'ud ila al-Kufa, sai Abdullah dan Mas'ud ya kama hanya komawa Kufa. Faraja'a, ana faɗa masa sai koma Kufa. Falam yasi ila manzilihi, yana shiga Kufa bai kama hanyar gida ba, gidan shi ba, sai ya je inda ya fatawa wannan ya auri matar. Hatta atar rajul allazi aftahu bizalika fa amarahu an yufariqa imra'atahu, ya ce kai wannan matar da ka aure ta kuskure na baka fatawa, ka sake ta. Shikenan sai ya sake ta. To shine ai aure da shubha kenan, in sun aihu ƴaƴa, ƴaƴan nasu ne, suna gadon su ba komai. Qala Malik, ya ce Imamu Malik ya ce fi rajuli takunu tahtahu almar'atu, ya ce mutum ke auren mace, thumma yankiha ummaha fa yusibaha, yana auren mace sai kuma ya auri uwarta, kuma ya sadu da uwar. Innaha tahrumu alaihi imra'atuhu, ya ce ai ba uwar ba ma ‘yar matar tasa ta haramta a gare shi. Wa yufariquhuma jami'an, zai saki uwar da ‘yar tata da ya aura. Wa yahrumani alaihi abadan, har abada ba aure tsakaninsu. Idza kana qad asaba al-umma, in ya sadu da uwar lokacin da ya aure ta. Fa in lam yusib al-umma lam tahrum alaihi imra'atuhu wa faraka al-umma. Amma in bai sadu da uwar ba, matar tasa bata haramta gare shi ba, sai ya saki uwar. An fahimci wannan matsala ko akwai abin nan? Eh, an fahimta? Allah ya sa. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce fi ar-rajuli yatazawwaju al-mar'ata thumma yankihu ummaha, mutum ya auri mace sai kuma ya je ya auri uwarta. Innahu la tahillu lahu ummuha abadan, ya ce uwarta ta ba ta halatta gare shi har abada. Wala tahillu li abihi wala li ibnihi, mana furu wal usul duk sun haramta kenan. Wala tahillu lahu ibnatuha wa tahrumu alaihi imra'atuhu, matar ta sama ta haramta a gare shi, ‘yarta ma ‘yar matar, ‘yar uwar da ya aura din ita ma ta haramta a gare shi. Wa qala Maliku fa amma zina, ya ce to wannan aure kenan aka yi, aka sadu da uwar ko aka samu da ‘yar ko aka sadu da su duka baki ɗaya, ga hukuncin da shari'a ta yi. To sai Imam Malik ya ce fa amma zina fa innahu la yuharrimu shay'an min zalika, ya ce amma zina ba ta haramta wani abu a cikin wannan. Mutum ya yi zina da mace zai yi auren ‘yarta, mutum ya yi zina da ‘ya zai yi auren uwarta, wannan shari'a ba ta haramta mishi ba. لأن القاعدة أن الحرام لا يحرم حلالا. An fahimta? لأن الله تبارك وتعالى قال وأمهات نسائكم، فإنما حرم ما كان تزويجا، abin da aka haramta shine abin da aure aka yi ba fasikanci aka yi ba. Walam yazkur tahrima zina, ba a haramta, ba a yi magana kan haramcin zina ba a wannan halin. Fa kullu tazwijin kana ala wajhi al-halal yusibu sahibu imratahu wa huwa bi manzilati tazwij al-halal. Ay duk auren da aka yi me shi aka aure halal, to shi kenan wanda ya aure ya sadu da matarsa, wa huwa bi manzilati tazwij al-halal, yana matsayinsa matsayin aure ne na halal. In shari'a ta haramta sai a ce tunda an samu shubha, to shubha ɗin nan ba za ta sa a jefe shi ba ko a masa bulala ba, ‘ya'yan da suka haifa ‘ya'yansu ne za su gaje shi, amma auren za a kashe auren saboda shubhan da aka samu. Amma in zina mai shi yayi, wannan ba za ya haramta ba. Wannan matsalolin an tattauna su, mun sha tattauna su aiko a cikin baya da karatutukan baya. Inda matsalar ta yi na wahala wajen malamai suka tattauna har a cikin Adwa'ul Bayan. Mutum ya zina da mace, ta ɗauki cikin shege ta haifu ɗaya mace, shi wannan zai iya auren ‘yar? Eh? Eh, ya za a yi? Eh, zai iya aurenta. Malamai bayan sun je sun dawo a cikin Adwa'ul Bayan, ya ce, Eh, sai dai amma ɗabi'a tana kin wannan abu. To kaga ba za a haramta ba kenan shar'a. Me yasa? Yace ai ba yarsa bace shar'ance, ba yarsa bace a shar'ance ba. Ƴaƴa suna kasancewa ƴaƴa a Hausa nawa? Akwai ɗa ko ƴa shar'an wa qadran, alaysa kadhalik? Na uku shine me? Shar'an wa qadran. Qadran, shar'an wa qadran, ya aure, yayi suka yi aure, suka sadu, suka haifi ɗaya, ɗansu ne shar'an wa qadran, alaysa kazalik? Ya je zina da ita, ta ɗauki ciki da maniyinsa ne ai ta haihu, ‘yarsa ce ko ɗansa ne qadran la shar'an. Manzo Allah ce alwaladu lil firash walil ahir alhajar. Matarsa ce ta je ta ɗauko, aka same ta da ciki, ya ce ɗansa ne, shi shari'a ta bashi ɗan. Ibnuhu shar'an la qadran, me yiwa ba maniyinsa ba ne ya haifa. An fahimta? Fa hadha alladhi samitu wallazi alaihi amru an-nasi indana. Imam Malik ya ce abin da na san na ji kenan, kuma haka al'amarin yake a ƙasar Madina. Babu nikahin rajuli umma imra'atihi qad asabaha ala wajhi ma yukrahu. Ina ma na wannan unwani? Babu nikahin rajuli umma imra'atihi, babin da ya zo mutum ya zai aure uwar matansa, kad asabaha, bayan ya sadu da matan ko uwar ta hanyar zina, ala wajhi ma yukrahu, ala wajhi ma yukrahu. Ya taba yin zina da uwarta, zai aure ta? Ya taba yin zina da ita, zai aure uwarta? In aure ne babu. Qala Malik fi rajuli yazni bil mar'a. Imam Malik ya ce mutum yayi zina da mace, fa yuqamu alaihi al hadd, sai aka tsayar mishi da haddi, bulala kenan. In jifa ne ai ba zai rayu ba kuma balle ya wani aure, ya je lahira kenan. Fa yuqamu alaihi al hadd, ya zama haddin bulala, aka yi masa bulala fiha, innahu yankihu ibnataha, zai iya auren yarta, saboda uwar da ya sadu da ita ta hanyar zina ce, ba ta hanyar aure ba. Wa yankihu habnuhu in sha'a furu'uhu, ɗansa zai iya aurenta in ya ga dama. Wa zalika annahu asabaha haraman, saboda zina yayi da ita, ba aure aka yi ba. Wa innamal ladhi harrama Allahu ma usiba bil halal, abin da Allah ya haramta shine saduwan da aka yi na halal, an yi aure mai shubha, ya sadu da ita, aka zo aka raba auren, ai ba zai aure yarta ba zai. Aw ala wajhi shubha bin nikahi. Qala Malik, qala Allah tabaaraka wa ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa, to tunda shari'a alqur'ani ce illa ma qad salafa. Ina mana illa ma qad salafa? Illa ma qad salafa me kenan? Da ana yi. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. Akwai kabilu da suke yi masu ji da sarauta, da in uban ya mutu dan shi zai zo ya gaji sarautar da mata, har uwarsa tana ciki zai gaji. Eh, me kafirci baya yi? Har nan ce da kafirci da mutane na shirka, suna tsafi, suna komai, wannan abu mai zai. Tsafta ce ta imani ita ce take hana wayannan abubuwa, amma har kafirci ya shiga cikin abu da tsafe-tsafe da sihirce-sihirce, menene ba a yi? Ba abin da ba a yi, ba abin da ba a yi, saboda ƙarfin rashin imani. Masu tsafi in suka ce aje a nemo wani gaba cikin gabobin ɗan adam, wannan gaban da ake nema sai an cire shi da ƙarfin tuwo, mutum na ji, amma ya mutu aka cire ba zai yi ba. Ba gaban abin da ake so ɗin sai an nuna rashin imani. A in ba sai a je motar ba a cire ba haka ba ne ba, sai har sayarwa ma ba sai ai musu ba, amma sai an kama da ƙarfin tsiya a kwakwale idon, ko a yanke kaza, ko a cire kaza, mai shi na ji yana gani ya mutu ko ya rayu, to shine za a je a yi tsafi. Saboda da tsafi da sihiri da mai duk shakiyanci ne, ba su da albarka, ba su da komai, ba su amfana komai.
Shaitan ne yake ƙawata wa mutane abubuwa kawai baki ɗaya. Ba wanda zai tsafi ko sihiri ko menene bukatarsa tafiya abadan, kullun cikin bata ake, babu haske, ba biyan buƙata. Qala Malik, Imamu Malik ya ce, falau anna rajulan nakaha imra'atan fi iddatiha nakahan halalan. Mace take idda sai mutum ya je ya aure ta, aka daura aure, ai kaga aure an daura aure a shar'ance, amma tunda an yi aure ne a cikin idda babu auren, an fahimta? Amma ba za a tsayar masa da haddi a ce yayi zina ba. In cikin wannan auren ta ɗauki ciki, ɗansa ne zai gaje shi. Fa asabaha harumat ala ibnihi an yatazawwajaha, ɗansa ba zai aure ta ba. Wa zalika anna abahu nakahaha ala wajhi alhalal, saboda uban shi ya sadu da ita ne akan fuska ta halal, aure aka yi ko da yake auren fasili ne ko batili ne. La yuqamu alaihi fi alhadd, dalili ai uban ba za ka tsaye masa haddi a ce yayi zina ba, aure yayi auren da yake batili ko fasili. Wa yulhaqu bihi alwaladu allazi yuladu fihi bi abihi, a wannan auren da aka yi na kuskure din, in ta ɗauki ciki dan na uban ne zai gaje shi. Wa kama harumat ala ibnihi an yatazawwajaha hina tazawwajaha abuhu fi iddatiha wa asabaha, fa kadhalika yahrumu ala al-abi, haka kuma uban shi ma ‘yarta ta haramta a gare shi idza huwa asaba ummaha. An fahimci wannan mas'ala? Wayannan manya-manyan mas'aloli ne Imam Malik ke kawowa. In za a yi karatu ne a tashi ka je ka ji daɗi, to in ka je ka bi ka ɗauke shi za ka samu manya-manyan matsaloli cikin fikihu inda sai ka bi irin su Imam Malik za ka ji. An fahimta? Zunzurutun fikin Imam Malik na ake ɗaukowa kai tsaye daga federal government ko? Daga wa? Daga Imam Malik. Bayan Imam Malik duk wanda za ka je wajen shi ka ɗauki ilimin Imam Malik, ka je state government ko local government kenan. Ga Imam Malik kai tsaye? Eh, haka ya ji zafi, ya ce Allah ya wadan talauci. In ba dan talauci ba, yaushe za a ce Imam Malik na raye a Madina, ina Masar ina ɗaukar ilimin Imam Malik wajen Ibn al-Qasim. Lahallahu al-faqra laulahu lastaghnaytu bi Malik an Ibn al-Qasim. Kad kuntu ataraddadu ila Ibn al-Qasim wa jawabat Malik tasilu ilayhi. Lahallahu al-faqra. Yace ina zuwa ina kai ka wajen Ibn al-Qasim, ga jawabin Imam Malik na taho masa daga Madina, ina ji ina gani na san tabbas Imam Malik na raye kenan, amma talauci ya hana ni in samu guzuri in tafiya je Madina. Yace lahallahu al-faqra, Allah ya wadaran talauci, laulahu ba dan talauci ba lastagnaitu bi Malik an Ibn al-Qasim, ai da na wadatu da Imam Malik na bar Ibn al-Qasim. Ga federal kaje state ko local. Babu jami'i ma la yajuzu minan nikahi, babin da ya zo na bayanin auratayyar da ba sa halatta. Ala haddathani Yahya an Malik an Nafi'in an Abdullah ibn Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an ash-shighari, manzo Allah ya hana auren ash-shighar. Wash-shigharu abin da ake ce ma auren ash-shighar, an yuzawwija ar-rajulu ibnatahu ala an yuzawwijahu al-akharu ibnatahu. Abinda ake ce masa shigar, kace ga yarka wani ka auri ƴata, ni ma in auri ƴarka, ba sadaki tsakanin mu, sadakin ƴata shine sadakin ƴarka, sadakin ƴarka shine sadakin ƴata, shari'a ta hana. Amma ka auri ƴata na auri ƴarka da sadaki, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Qala wa haddathani an Malik an Abdurrahman bin al-Qasim an abihi an Abdurrahman ومجمع ابني يزيد بن جارية الأنصاري عن خنساء بنت خدام الأنصارية أن أباها زوجها وهي ثيب. Wannan kuma baiwar Allah tana ubanta ya aurar da ita. As-sayyibu mai kenan? Bazawara. Tana bazawara ubanta ya aurar da ita ba da izininta ba. Fakarihat zalika, sai ta bata so. Fa'atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce gani nan ni bazawara ce, ubana ya aurar da ni bai nemi izinina ba, ba da son raina ba.
Faradda nikahahu. Shi manzo Allah ce ai to ai ba aure in ba kya so ba auren, mana ba auren dole kenan, ba a tilasta mata. Wata da ta zo ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kin ga dama in kina so auren na nan, in baki yadda ba auren babu. Yace to na yadda da abin da ubana yayi, dama na zo ne na tabbatar da ya mace tana da yanci, tana da haƙƙi. An fahimta? Eh? Ha, wannan abin da ya faru ne ai. Abin da ya faru ne. Wai ya takaita kan bazawara ce in ubanta ya aure ta, ya aurar da ita ba da izinin ta ba, aka ce duk wanda aka aurar da ita ba da izinin ta ba, in ubanta ya aurar da ita, in ta mutunta ta ce ta yadda, ta yadda, in ba ta yadda ba babu auren. Malikiya su sun a mazhabin malikiya in uba ya aurar da mun ba mun karanta ba, in uba ya aurar da yanta tilas dole ta hakura, wannan auren yana nan, dole ta hakura. An fahimta? To amma in ta kiya ta ki hakura fa, duk inda ta kai kara za a warware auren. Duk ba a zaman aure a tilas, sai in mace na son abu shine za ta iya zama. In ba ta so, ba ta son shi, ba ya Rasulullah, ɗan uwana sun aurar da ni sun ba ɗan uwansu saboda su ɗaukaka sha'anin sa ne su ga an manta, duk ana mantawa da karatu. Sai manzo Allah ya ce me? Ce in kina son auren yana nan, ba kiya so babu aure. Yanzu auren ya tabbatar ko son ta, sai in ta yadda, mata yadda babu aure, babu aure. Saboda aure ka'idojin da ke cikin aure, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. In babu mawadda wa rahma, yaya za a yi wannan yar ta ji daɗin rayuwa? An takura mata, an shiga hakkinta, ba a yi mata adalci ba. An fahimta? Ba a yi mata adalci ba. La darara wala dirara. Abinda dai ake ce mata, tunda ubanki ne ya aurar da ke, ki haƙuri ki zauna, za ki samu albarka. In ta ce ba zan iya ba, raina baya son shi, wani alkali zai ce dole ta zauna haka? Babu. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي أن عمر بن الخطاب أتي بنكاه لم يشهد عليه إلا رجل وامرأة. Aka zo wajen Sayyidina Umar, aka ce ga wani aure an ɗaura ba shaidu sai mace ɗaya da namiji ɗaya. Wa qala hadha nikahu sirri, ya ce ai wannan nikahi kenan na asiri, na ɓoye, nikahi ne na sirri kenan. Wala ujizuhu, ba zan halatta wannan ba, ma'ana auren bai yi ba kenan. Walau kuntu taqaddamtu fihi la rajamtu, dace ai da na an taho da wannan mas'ala, da na yi jib, da na sa an jefe shi, ma'ana bai auren bai yi ba kenan, yayi zina kenan. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib wa an Sulaiman ibn Yasar anna Tulayhat al-Asadiyya kanat tata Rushayd al-Thaqafi fa talaqaha. Wannan matan tana ƙarƙashin wannan bawan Allah shi ya sake ta. Fa nakahat fi iddatiha, tana cikin idda tun kafin ta gama idda sai ta je ta yi aure. Fadarabaha Umaru ibn al-Khattab, sai Sayyidina Umar ya yi mata bulala. Wa daraba zawjaha bil makhfaqati ad-darabat. Sayyidina Umar na da dirra, yana da kwagi, sanda, bulala da yake mutane, shi ma mijin aka zane shi. Wa farraqa bainahuma, ya raba tsakaninsu, ba aure tsakaninsu. Saboda me? Ka aure ta a cikin idda, ka yi aure a cikin idda, ke ma kin aure a cikin idda, kina idda. Thumma qala Umar Ibn al-Khattab, sai Sayyidina Umar ya ce ayyu mamra'atin nakahat fi iddatiha, duk macin da ta yi aure a cikin iddanta, bata gama idda ba ta yi gaggawa ta yi aure, li'anna al-qa'ida anna man ista'jala bi shay'in uqiba bi hirmanihi, man ista'jala bi shay'in uqiba bi hirmanihi. Ko fa in kana zawjuha allazi tazawwajaha lam yadkhul biha furriqa bainahuma. Duk wanda ya je aure mata cikin idda, in ya aure bayan ya aure ta bai sadu da ita ba, shi a raba tsakaninsu. Thumma taddat baqiyata iddatiha min zawjiha al-awwal, sa'an nan sai ta je ta cika sa iddan da take ta yi gaggawa ta yi aure din. Thumma kana al-akharu khatiban min al-khuttab, wannan na biyu da ya aure ta cikin iddan Ba sai ta don bai sadu da ita ba aiko, to in ya ga dama zai iya aurenta. Wa in kana dakhala biha, in aure da ya aure ta ya sadu da ita, furriqa bainahuma, sai a raba tsakaninsu. Thumma taddat baqiyata iddatiha min zawjiha al-awwal, sai ta je ta cika sa iddan da take ta gaza haƙuri ta yi aure din. Thumma ataddat min al-akhar, sannan wannan da ta aure shi har ya sadu da ita ta yi iddarsa ita ma. Thumma la yajtami'ani abadan, sa'annan ko su biyu suka saura a duniya ba aure tsakaninsu. Ai wannan matsala mun warware, mun tattauna ta tuntuni ko ana tune. Eh, hukuncin da Sayyidina Umar yake nan. Zuwa can sai Sayyidina Ali ya dawo, ana tattauna me ya faru, ya aka yi, yace ga zancen da sayyidina, ga hukuncin da Sayyidina Umar yayi. Sai Sayyidina Umar Ali yace a to da ni inda ni ne ba haka za a yi ba. Sai ce Sayyidina Umar yace to ya za a yi? Yace ai sai a raba tsakaninsu, ta je ta karasa iddan da take yi da bata gama ba, wannan da ya aure ta kuma ta yi iddarsa, in ta gama to za a ba da sadakin ta baitul mali. Sa'annan wannan in yana so zai iya aurenta daga baya. Shi sai na Umar ya ce la abqani Allahu bi ardin lasta biha ya Abal Hasan. To shi yasa aka ce Sayyidina Aliyu mu'dilatun wala aba hasanin laha. Duk matsala in ta rikice ana jira Sayyidina Aliyu ne, ko wucewa ya zo yi lafiya aka ce kaza kaza ne, shi ya tsaya ya warware wannan matsalar da ta dami manyan manyan sahabbai. Allah ya hore masa warware halalul mushkilat. Kowa da abin da Allah ya hore masa. Wani Allah ya hore masa rigingimu, in aka matsala an ta rikita wa mutane lissafi, da ya zo sai shi yana ganin ta, ai to ai ga yadda ya kamata a yi. Alhali mutane makamancinsa ko sama da sun kasa warware ta. Wata rana ana zaune, wata ta je ta shirya ma wani abin da sai ta ɗauki kwai, kwanduwan kwai ta zuwa jikinta, ta zo ta ce wane ne ya zo ya min fyaɗe, na ke gashi nan ga maniyinsa a cikin jikina. Subhanallah, Sayyidina Umar ai ina aje a taho kaza kaza, hankali ya tashi, ana cikin tashin hankali. Shi Sayyidina Ali ya ce a'a ba haka za a yi ba, a tabbatar mana tukunna wannan abin maniyi ne ko ba maniyi ba ne. To ya za a yi? A ɗan ɗebo ruwan ɗumi a zuba a gani, in kwanduwa ne ya zai yi, zai haɗa jikin shi. Aka ɗebo ruwa aka zuba, ya ce sharri ta shirya masa. Ina a wannan hali waye zai yi tunani a cikin hankalinsa cewa ga yadda za a yi? Hankali ya tashi, ya je ya mata fyaɗe. Ba haka bane ba? Amma sai na Aliyu Allah ya hore masa, yana zuwa ya ce menene ya faru? A irin wa'annan za ga ba sa cikin damuwa ba, da'iman suna cikin nutsuwa ne. A nitse, me ya faru ne? Gashi nan ya je ya mata fyaɗe, gashi nan gashi har ya zuba ruwansa gashi jikinta. To sai Allah ya masa ilhami, ya ce ai menene in ka koyi lauya, aikin koyon aikin lauya da alkali da shari'a, menene abinda aka faɗan ya tabbata tukunna, ko a tabbatar da shi ma tukunna kafin hukunci. Wannan an ɗauki zafi ne, hankali ya tashi, dan me zai yi kaza, dan me zai yi kaza, dan me zai yi kaza. Da aje a'a ya tabbata ne wannan abin, ya tabbata ne ko sharri aka yi masa? To ya za a yi? Yace a kawo ruwan ɗumi, za a warware matsalan yanzu yanzu, za a gani maniyi ne ko kwanduwa ne, ruwan kwai ne. Aka kawo ruwan ɗumi, shi aka zuba a wajen. Sai me? In maniyi ne zai haɗe ne? To da yake kwanduwa sai ya haɗe. Ya ce ba maniyi ba ne, kaza kaza. Kai ke ki faɗi gaskiya, to sai ta faɗi gaskiya. Sharri ne aka shirya masa. An fahimta? To in sai Allah ya baka natsuwa, ya hore maka, shine aka ce masa Sayyidina Aliyu halalul mushkilat. Ya ce mushkilatun wala aba hasanin laha. Haka ya zama karin magana a ƙasashen Larabawa. Ya ce mushkilatun wala aba hasanin laha. Ga mushkila ta zo ba Sayyidina Aliyu zai warware wa mutane, ya za a yi? Kuma ba wanda Allah ya hore masa warware wannan abin a ciki. Sai a je a yi ta mai a yi ta abin nan kenan ko. Qala Yahya qala Malik wa qala Sa'id ibn al-Musayyib walaha maharuha bima istuhilla minha. Za a ba ta sadakinta saboda ya sadu da ita. Ina sadakin zai fito?
Aka ce baitul mali kenan ko. Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru indana fil mar'ati al-hurra, ya ce ya mace ya yutawaffa anha zawjuha, mijinta ya rasu, fata'taddu arba'ata ashhurin wa ashran, za ta yi iddan wata 4 da kwana 10. Innaha la tankihu in irtabat min haidatiha, bayan wata 4 da kwana 10 din in tana kokonto a cikin hailanta, hatta tastabri a nafsaha min tilkar riba, eh, ba za ta yi aure ba bayan wata 4 da kwana 10 din in tana kokonto, sai ta samu haila ɗaya ta tabbatar da ba ta da ciki kenan ko. Idza khafatil hamlu, in tana gudun ciki ne. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد.